An'ama khalaqaha, Allah ya halicci wa'annan wato dabbobi na ni'ima domin ku yi amfani da su. Wal an'ama khalaqaha.
لكم فيها دفء ومنافع.
Kuna da dif'i a ciki. Kalmar dif'i tana zuwa da ma'anar abinci, takan zo kuma da ma'anar abin ɗimamawa, wato abin da kuke ɗumama jikinku da shi. Ma'ana Allah ya sanya muku a cikinsu abin da idan kun ci shi za ku sami ƙarfin jiki. Su ne kamar dai nama, abin nan, madara, su abin nan, cuku wanda muke ce masa jubna, wato cuku da dai makamantansu. Kuma kuna da abin ɗumama jiki, fatunsu, gashinsu, duk gashi irin na raƙuma da kuma irin gashi irin na tinkiyoyi da akuyoyi, ana amfani da shi ƙwarai. Kowa ya sani mutanen ƙauye da ai ba su da gidaje sai da irin waɗannan fatu, fatan shanu da menene, sai a yi da su ɗan buka ƙarama, sai a zauna a ciki a gode wa Allah. To Ubangiji yana cewa lakum fiha dif'un wa manafi', ina shirya muku abin ɗumama jiki a cikinsu, su ne abin da muka faɗa, fata, gashi da dai sauransu, wa manafi kuma da ababen amfani, abin nan, madara da kuma abin nan, mai da dai sauransu. Wa'annan duk abubuwa ana amfani, ana samu daga gare su. Wa minha, sannan daga cikin wa'annan dabbobin ni'ima takulun, kuna ci. Ma'ana Allah Ubangiji ya haɗa muku abubuwa duka a cikin wannan abincinku, abun shanku, abun shafa jikinku, abun rufe jikinku, duk dai wa'annan abin da yana, wato abin da zai, abin nan zai tsirar da su daga sanyi, tsananin sanyi, da abin da yana tsirar da ku daga zafin wuta, abin nan rana, duk wa'annan abubuwa kuna samu a cikin wa'annan dabbobi. Wa minha takulun, kuma daga cikin su kuna cin nama.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Wannan sai a tambayi makiwata masu kiwon dabbobi. Kuna samun abun ado, abun kyau a cikin su, a cikin waɗannan dabbobi. Wato da kwai wani abu wanda yake zai baku wato sha'awa da ji da yarda da wani kwarjini yayin da suke dawowa daga tafiya. Gashi jikinsu ya yi kyau, kowace cikinta ta cika, wato abin nan mahaifarsa ko wurin nononta gashi ya miƙe, tana zuwa tana da wato tsananin kyau. Kuna samun ado, kuna samun kyawu daga cikinsu lokacin da sun dawo daga wato kiwo. Haka nan kuma, wa hina tasrahun.
وحين تسرحون.
Haka nan kuma lokacin da kuna fitar su daga garke, kuna kai su jeji saboda su je su yi kiwo. Duk wa'annan ma'abota dabbobi suna jin daɗin wannan lamari. In daraja ne ma, to daraja ce. In ɗaukaka ne ma, to ɗaukaka ce. In kuma abu ne wanda yake suna adanta kansu da ransu da shi ne, to lalle sun yi wa kansu da ransu ado da wannan. Wani yana bin dabbobinsa suna fita, ko kuma yana tarensu suna dawowa, lalle akwai abin da yana faranta muku rai, abin da kuna wato, abin nan, abin da kuna kawatar da shi kanku, akwai shi a cikinsu. Allah Ubangiji ya sanya muku shi. Wa hina tasrahun, wato kuna samun abun kyau cikinsu lokacin da suna fita da lokacin da suna dawowa. Sai dai lokacin da suna dawowa ɗin nan ya fi girma, domin lokacin sun koshi kamar yadda muka faɗa, komai nasu ya bayyana, kyawunsu ta bayyana, ciki ta cika, madara gashi nan. To lalle lalle ne abu ne wanda yake abun sha'awa.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Nan akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kan makiwata, ya hana a yi saumu da dabba, wato a yi kiwo da dabba cikin dare. Mu kuma da yake 'yan ƙauye ne, mun rayu a cikin ƙauye, mun san a cikin damina akwai abin da ake ce masa wayan nar, wato fita da dabbobi cikin dare, a je hankali a kwance su zai su je su ci, su cika ciki su dawo. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. To amma abin da ya sa manzo Allah ya hana, Yawancin Larabawa dabbobin su suna bari suna tahiya haka su je su dawo, da yake raƙuma ne, ba sai lalle an bi su, wato mai kiwo ya tafi tare da su ba. Saboda haka in sun tafi, watakila su je su yi barna a gwanakin mutane. Shi yasa manzo Allah ya ce ya hana cikin dare kar su yi kiwo. Amma fa wayannan dabbobi da muke fada fada, mai kiwo yana tare da su, yana fita tare da dabbobin, ya dawo kuma tare da dabbobin. In ya zo gari, yana hana su shiga bayan gidan mutane ko kuma gwanakin kusa da gari na mutane, yana hana su, ba za su bi kansu ba. Saboda haka muna fata wannan hanawa ba ta shafi wanda zai kula da dabbarsa ya fita da ita ya dawo da ita ba. Ta wani fuska kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana shiryar da al'ummarsa ga abin da ya fi dacewa gare su, kamar yadda ya faɗa: ma lam yakun nabiyyun min qabli illa, wato babu wani annabi daga cikin annabawa da suka riga ni face in sai ya bayyana wa al'ummarsa abin da zai musu amfani. Duk abin da yake da amfani ga al'ummarsa yana gaya musu, kuma ya gargadar da su, ya tsoratar da su ga duk wani abin da ya ƙunshi wata cuta gare su. Wannan hadisi na Abdullahi bin abin nan Amr ɗin nan. To a ciki watakila manzo yana jin ma masu kiwon dabbobi tsoron kada, domin cikin dare ba kurum abin da yake tafiya bayan ƙasa ne yake fita, a'a, abubuwa da yawa suna fita daga cikin ƙasa. Mikizai ne, kunamu ne. Cikin kunamu ma akwai kunaman da in ya sari mutum zai mutu, balle ma miciji irin micizai ɗin nan. Wa saboda haka watakila manzon Allah ya hana a yi kiwon dabbobi cikin dare saboda kada a je a fada a cikin irin wannan abu. Ko an gane abin da nake nufi? To Ubangiji ya ci gaba da bayyana mana cewa tahmilu asqalakum. Su waɗannan dabbobi amfanin su ba kurum ta tsaya akan mu sha nonon su, mu yi amfani da man su, mu yi amfani da gashin jikin su, mu yi amfani da fatan su, mu ci naman su ba ne. A'a, har wa yau muna amfani da su cikin wani abu daban. Wa tahmilu asqalakum, suna ɗaukar kayayyakinku, kayanku, wato na fatake ne ko na tafiya ko ƙaura. Ka san mutanen ƙauye ba sa zama wuri guda, a tashi nan aje can. To waɗannan dabbobi su ne masu ɗaukan muku da nauyinku, nauyin kayayyakinku. Wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu
بالغيه إلا بشق الأنفس.
To tana ɗaukan kayayyakinku masu nauyi zuwa wata ƙasa inda kuke son ku je, wato wanda ƙasar da ba za ku iya isa can ba sai bayan wahala mai tsanani, illa bi shiqqil, sai da wahala sosai, ko kuma sai da wato sadaukar da rabin ƙarfinku kafin ku isa can. Shiqqi da shaqqi. Saboda haka an karanta, bismillah.
إن ربكم لرؤوف رحيم.
Lalle hakika Ubangijinku mai rahama, mai jin kai ne. Allah Ubangiji yana da yawan rahama gare ku, ku 'yan Adam. Ku 'yan Adam waɗanda yake muku laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat. To kaga waɗannan suna daga cikin tayyibat da Allah Ubangiji ya arzuta su da su. Ku 'yan Adam, hakika Allah Ubangiji ya ɗaukaka ku, ya karrama ku, ya fifita ku akan dukkan halittansa. Saboda haka dukkan halitta aikin ku kurum suke yi. Wa'annan dabbobi nema Allah ya fore muku su, suna ɗaukan muku da kayayyakin ku masu nauyi zuwa ƙasan da ba za ku iya ku isa ba sai bayan wahala sosai.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Kuma ya halicci bayan wa'annan wasu abubuwa daban, kamar yadda anan yace wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim. Haka Allah ya halittar muku da wasu abubuwa daban, alkhayl wal bighal wal hamir. Ya halicci dawakai da alfidrai da jakuna. A zamanin da ba mu da wani abu da muke, wato muke dilar da abubuwa da shi sai waɗannan. Waɗannan su ne ababayen hawa, ababayen yin ado, har wa yau kuma su ne masu ɗaukan kayayyakinmu yau da kullum, suna kai mu nan su kawo mu can. Haka dai Allah ya kaddara. To wa'annan alkhaila, me yasa ya ware su daban?
Lalle hukuncin su daban yake da sauran. Sauran takwas ɗin da aka faɗa, samaniya azwaj ɗin nan, gabaki ɗaya Allah Ubangiji ya sanya duk abin da yake cikin su halal ne. Cin su, shan naman su, shan abin nan nonon su, shan man su, yin amfani da man su, gashin su, fatan su, komai nasu gaba ɗaya halal ne, ana iya yin amfani da shi. Har ƙaho, har farce, inda ya yi amfani ana iya yin amfani da shi, babu wani abu wanda yake haram a ciki. Abdullahi ibn Abbas ya ce Allah Ubangiji ya bayyana mana abin da za mu ci a cikin wa'ancan ayan nan, wani walan ama khalaqaha zuwa abin da ya zo bayanta. Sannan ya bayyana mana abin da wato ba za mu ci shi ba, amma muna amfani da shi wajen hawa, wajen ado. Su ne alkhaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Alkhail, wato wa'annan abubuwa guda uku, hadisai sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a kansu. Akwai Imam Ahmad